Yaya Shata yake waƙa? Yaya Rarara yake yin waƙa? Wani irin abin kiɗa yake amfani da shi? Wani irin abin kiɗa Shata yake amfani da shi? In ka kalli furucin da suke furtawa da harshen da suke amfani da shi, da irin jan hankalin da suke jawowa na jama'a zuwa gare su, zuwa ga jama'a. Kowanne makaɗi da Allah ya ba shi dabara yake farka tunaninsa. Duka makaɗin nan, Allah ne ya ba su damar yin waƙa. Ka ga fasaha da hikima da hange da tunani da harshe da rauji da ƙwaƙwalwa da dacewar magana, kowane makaɗi da yadda yake tafiyar da rayuwarsa. Da wuya ka ce ga wani wanda ya fi wani iyawa. Kuma duk wanda ka samu ya iya, za ka samu bai iya wani wuri ba. To kenan su mutanen social media ne suke tunani akan cewa shi ne iya waƙa. Ka tuna fa an ce kiɗa ana nufin waƙa, ba wai sauti na amo da hawa da sauka shi ne kiɗa kawai ba. A wajen masu waƙa kiɗa kashi biyu ne. Akwai kiɗa na hawa da saukan murya na furuci, shi ma lafazi ne. Akwai kiɗa na hawa da saukan murya na abin kiɗa, shi kuma na'ura ce wadda take ba da sauti ta tafi nesa. To waɗannan abubuwan ya makaɗin nan guda biyu suke amfani da su. Sannan ne za ka iya cewa wannan yana kaza, wannan yana kaza. To amma ni gaskiya yanzu in ce maka wani ya fi wani iya ba, wani bai iya ba. Balantana wani Allah ya masa rasuwa, wani kuma cikin yadda Allah yana nan a raye. Ka yi wannan magana ba adalci ba ne.
Menene su waɗannan mawaƙa guda biyu suke kamanceceniya da shi?
Sai ka saurari waƙoƙinsu guda biyu, ka saurari waƙoƙin Shata, sannan ka saurari waƙoƙin Rarara, sannan ka san menene suke bambanci, menene suke kamanceceniya da su. Sai kenan. Sannan menene amfani a kawo bambanci da kamanceceniya? Menene amfani a yi haka a cikin waƙoƙi da ake samun tasiri mai amfani a cikinsu? Kamancece da ake samu ko bambancece ne ake samu ta fuskan makaɗa biyu da kake sauraro. Ba amfanin da suke faɗa cikin haruffansu da lafazzansu ba ne kake sauraro kake samu amfaninsa? In dai wannan lafazzansu ne da saƙonninsu da suke isarwa, da turakunsu da suke ginawa, da jan hankalinsu da suke ginawa, to kowannensu yana ba da.
To kenan kamar ku masana ya kuke kallon wannan dambarwa da mutane suke a shafukan sada zumunta, tunda kuna ganin babu ma hikima?
Dambarwa ce ta ra'ayi, dambarwa ce ta sharholiya da ra'ayi da kuma rashin sanin ilimin waƙa. In an san ilimin waƙa ba a yin wannan tunani. Sannan in ka san amfanin waƙa kanka ba za ka yi wannan abun tunanin ba. Menene amfanin waƙa ga ɗan adam? Sa'idu Faru me ya ce? Ba cewa ya ba rayuwar duniya haka nan take. In wannan na bacci wani falke yake, rayuwar duniya haka take. In wannan tsaye wani na kwanci, rayuwar duniya haka nan take. To ya za ka zo ka ce waɗannan mutane biyu su zama iri ɗaya sak ko kuma su bambanta? To in sun bambanta daga tadawulin da suke da jikinsu za su bambanta, ko daga tadawuli da suke a harshensu, ko daga tadawulin da suke da tunaninsu, ko da tadawulin da suke daga ƙwaƙwalwarsu da suke amfani su ga sun gyara jama'a ko sun ɓata jama'a. Sannan mai ɓata jama'a shine mai kirki, ko mai gyara jama'a shine mai kirki? Ka hatta da Shata da ya waƙar Gagarba don namiji tsayayyen ɗan garuwa an taɓa shi, kuma shi kansa ya san abin da ya wurin ne. To don me yanzu ya rasu za ka takalo wannan magana? Maimakon ka nemi gafara gare shi, ka nemi tsira gare shi, ka nema masa aljanna kai da kake raye.
Wane kira za a yi ga matasa da suke bujuro da irin wannan muhawara?
To ai ce aka yaro tsaya matsayinka, shi ke nan kawai. Kada zancen 'yan duniya ya ruɗe ka, ita ce babbar shawara. In kai yaro ne baka sa abu, tsaya matsayinka ga abin da ka sani, ka tsaya nan. Amma kada 'yan zancen 'yan duniya ya ruɗe ka. Ko ma hakin ya ce haka nan ba ni ba, mai kiɗan ne ya ce haka. Yarinta aka ce yi amfani da ƙuruciyarka kafin tsufanka ya zo. Yi amfani da lafiyarka kafin cuta da ciwon ka ya zo.
Yi amfani da rayuwarka kana raye kafin mutuwar ka ta zo. To duk waɗannan abun in sun zo daga baya za su cimma abin da kai kuma sun zama wani iri wani abu gare ka. Saboda haka abin da nake kawai ni ba wai in ba su hankuri kada su yi ko kada su yi, ni abin da ke so in cewa matasanmu da yaranmu da sauransu su yi ƙoƙari su bi abubuwan da iyaye masu waɗanda suka san abin da suke yi suke lura da su game da rayuwar duniya. Rayuwar duniya ta an mata taka a hankali.
DW Hausa, Hausa, Hausa.